Nasara wata aba ce da kusan kowa yana fatan a ce ya ci nasara, ko yana tare da wanda yake shi mai nasara ne, ko ya yi nasara a rayuwarsa. Amma wani abin da mutane da dama ba su sani ba shine kusan a iya cewa nasara ko ririta nasara ta fi wahala a kan ririta rashin nasara ko kuma abin da ya kama da haka. Idan kana so ka yi nasara a rayuwarka, akwai abubuwa da ya kamata a ce ka yi la'akari da su kamar guda uku. Na farko, wane ne kai? In na ce wane ne kai, ba ina nufin a yanzu kai wane ne ba, ina nufin kamar daga ina ka fito, duk da cewa wanda suka haife ka ba su cika tasiri na cewa matakin ka kai nasara ko ka kai nasara ba, amma zai iya baka fahimtar to ta ina za ka faro. Idan kai a wurinka nasara ita ce ka samu kuɗi, to ka fara waigawa ka ga gidanku yaya, kuna da kuɗi? Idan so kake ka zama malami, ka waiga ha gidanku yaya, gidan malamai ka fito ko ba gidan malamai ba? To wannan zai sa ka fahimci kanka, ka gano kanka tukun. In ka fara gano kanka, sai ka ce to me kake so ka cimma, kuma menene abin da idan kai a rayuwarka zaka ce ka ci nasara? Akwai wanda a rayuwarsa ya zama shugaban ƙasa ita ce kaɗai, ko kuma shine kaɗai nasararsa a rayuwa. To duk wani abu da ya yi, in dai ba ya zama shugaban ƙasa ba, to bai ci nasara ba. To kai ka tambayi kanka me kake so ka yi wadda a wurinka wannan abin ita ce nasararka. Idan ka gano abin da kake so, sai ka ga to wannan abin da kake so ɗin mai yiwuwa ne ko ba mai yiwuwa ba ne. Da yawa mutane sukan iya ɗauko kansu abin da ba zai yiwu ba. Idan ka ɗauko kanka abin da ba zai yiwu ba, kai ka san abin da zai yiwu, ka san abin da ba zai yiwu ba. To idan ka gano wannan abin da kake so ka zama ko kake so ka cimma shine nasara a wurinka, to ka gano mai yiwuwa ne ko ba mai yiwuwa ba ne. In ka gano mai yiwuwa ne, mataki na gaba shine sai ka je ka nemi yaya ake yin wannan abin. Kaga wannan ka shiga fagen tsari kenan. Yaya ake yin wannan abin da kake so ka yi, ko wannan matakin da kake so ka taka, ko wannan abin da kake so ka cimma. Idan ka yi wannan, ka koyi yadda ake yi, ka bi matakan, don duk abin da ka gani a rayuwarka, a rayuwar ɗan adam, daga haihuwarsa har mutuwarsa, wallahi matakai ne. Kuma idan kai kuskure a wani mataki guda ɗaya, in kai wasa, to idan ba kai abin da Google yake yi ba, kamar in kana tafiya da Google Map, in kana cikin tafiya sai ka ɓata hanya, za ka ga ya maka rerouting, sai canza maka hanya, amma can ɗin zai kai ka. To kai ma ya zama cewa idan ka ɗauki ga abin da kake so ka cimma, to sai aka ɗan samu wata 'yar matsala, to maimakon ka fasa wannan abin, dagewa kenan da dogewa akan abin da kake so ka cimma, to sai ka canza wata hanyar wanda zai kai ka wannan abin da kake so ka cimma. Idan kai haka, to za ka kai abin da kake so ka cimma, kuma kai nasarar da kake so ka ci, kuma kake so kai farin ciki da kanka. Idan ka dubi nasarar wani ka ce ita ce nasarar da kake so ka ci, to za ka iya ɗauko kanka dala ba gammo. Kamar bari baku misali, yau akwai wanda babban burinsa shine duk duniya a san shi. Daga ina ya fito, waɗanne matakai ya bi, kai baka sani ba, amma kai ma sai ka je za ka yi gasa da shi. To a ƙarshe za a yi ɗa kwance uwa kwance, wai aihuwar guzuma. Da fatan kowa zai tambayi kanshi me yake so, me yake so ya cimma, wannan abin da yake so ya cimma mai yiwuwa ne, sannan ya kama hanyar da zai iya cimma wannan abin a hankali a hankali, kuma ka sa lokaci. Duk abin da za ka yi ka sa mishi lokaci. Duk kowane mataki ka kai sai ka duba, to lokacin da nake kai na ɓata lokaci ko kuma na yi amfani da lokaci na yadda ya kamata. Idan kai haka, insha Allah za a ci nasara.